بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقوله في الخوارج هم من شر البرية.
Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi magana a cikin khawarijawa cewa duk halittar da Allah ya halitta babu mafi tsiyata mafi sharri kamar su. Duk wani wanda yake doron ƙasa, khawariji sun fi shi masifa, sun fi shi bala'i. Duk barnar da mutum yayi bai kai khawarij ba, domin su ne ba sa ganin darajar manzon Allah. Annabi ne faɗa ya ce um min sharril bariyati, su ne mafi sharrin talikai. Duk saɓan da mutum zai wa Allah to bai kai ya saɓa wa manzon Allah ba. Duk laifin da mutum zai yi to wannan laifin bai kai ya saɓa wa manzon Allah ba. Su ne waɗanda Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ba wanda Allah ya faɗa haka akan su sai masu saɓan annabi. Suka saba wa shugaba, Allah ya ce to tunda sun saba maka, ko ka ce in gafarta musu ko baka ce in gafarta musu ba, ko da zaka ce in gafarta musu sau 70, Allah ya ce ba zan gafarta musu sau 70 ɗin nan fa, ma'ana kai ta cewa in gafarta musu da yawa, ba zan gafarta musu saboda sun yi laifi. To su kaga su ne masu faɗa haka akan janibin annabi, zanganganu marasa daɗi.
وهذه صفة الكفار.
To cewa kuwa sharrul bariyya ta ai sifar kafirai ce. Sifar kafirai ce.
وقال شر قبيل تحت أديم السماء.
Manzo Allah ya ce su ne mafi sharrin tawaga a ƙarƙashin sama. In dai saman nan da ta yi rumfa, kowa ina ƙarƙashin rumfar sama, to manzo Allah ya ce duk sharrin mai sharri bai kai kawarijawa ba.
طوبى لمن قتلهم أو قتلوه.
Aljanna tana farin ciki da wanda i kashe su ko kuma su suka kashe shi. In ka kashe su aljanna ce, in su suka kashe ka aljanna ce.
وقال
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
فإذا وجدتموهم فاقتلوهم قتل عاد.
idan kun same su ku yaƙe su irin yaƙin da ake wa adawa.
وظاهر هذا الكفر.
To kawo ku zahirin duk wa'annan maganganu ai su zama kafirai wa'annan mutane.
لا سيما مع تشبيههم بعاد.
Musamman ma ga shugaba ya kamanta su da adawa, adawa ai kafirai ne.
فيحتج به من يرى تكفيرهم.
To da wannan ne wanda duk ike ganin kafircin irin waɗannan mutanen, to da irin waɗannan hujjoji yake kafa hujja.
ويقول له الآخر.
To sai wanda shi kuma ice a'a, ai kuma gashi suna cewa la ilaha illallah, kuma gashi ma manzo Allah ya ce in suka yi sallah kai sai ka gane ma baka iya sallah ba akan sallar su, kuma karatun Qur'ani ne suke yi lailan wani hara, in ji shugaba. In suka yi azumin su da nagartar azumin su, gani kake kai kamar ma ba azumi kake ba. To ai kaga duk suna yin abubuwan nan. To kuma ai kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce fa iza qaluha, in dai mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to ya shigo babban birni mala, ya shiga babban birni.
To shine sai kuma masu cewa to karfa a kafirtar da su, to shi kuma sai ya kawo wa'annan zantuka.
إنما ذلك من قتلهم لخروجهم على المسلمين وبغيهم عليهم.
Cewa Cewa ai da aka ce a kashe su, a yaƙe su, saboda sun yi fito na fito ne akan musulmi da kuma zaluncinsu da suke akan musulmi.
بدليله من الحديث نفسه.
Saboda dalilin da ikawo a cikin hadisin, in ji shi mai kafa hujja, yace ai shugaba ya faɗi wani dalili da isa ya ce a kashe su ɗin. Dalili ko saboda cewa yake aikinsu ya
يقتلون أهل الإسلام.
Su aikinsu babban alamarsu duk mai la ilaha illallah shine bala'insu. Kuma duk kafiri ya je ishagalinsa yi abin da ya kwanta lafiya, ba ruwansu da shi. Su wanda ya tsone musu ido sai musulmi. Kuma gashi suna sallah, gashi suna karanta Qur'ani, yaquluna min qawli khairil bariyati, suna faɗar abin da yake kullun shi yafi tsada, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
فقتلهم هاهنا حد لا كفر.
To kaga kashe su a nan haddi ne ake musu ba dan kafircin su ba. To nan dai wani ilimin malanta ne alƙali ƙila yake kawowa. Wannan gurin da malamai za su yi ta zubar gado ne na karatu, kawo wannan a kawo wannan. To
ذكر عاد تشبيه للقتل وهله لا للمقتول.
Da aka ce manzo Allah ya ce idan kuka same su ku yi musu mugun kisa irin na adawa. To manzo Allah ya kamanta ne, kamantawa ce lil qatl ga kisan, wa hillihi da cewa kashe sun kuma halal ne, la lil maqtuli. Ba wai manzo Allah yana kamanta adawa ne da su ba. To kaji kuma wannan dai zantuka ne na kwanya irin ta malamai, a ɗauko wannan a kamanta da wannan, in an ce kaza a ce kaza.
وليس كل من حكم بقتله يحكم بكفره.
Domin kuwa ba duk wanda aka ce a kashe shi bane yake zama kafiri. Akwai wanda an ce a kashe shin yana da hukuncin kisa a kansa, amma fa ba kafiri bane. Kamar wanda ya kisan ganganci, kaga cewa kai a kashe shi, to annafsu bin nafs, wanda ya kashe wani shi ma a kashe shi. To tayi musulmi ne ya kashe wani, don an zo kashe shi ai dai ba kafiri bane, haddi aka tsayan mar.
ويعارضه بقول خالد في الحديث: دعني أضرب عنقه يا رسول الله.
To kuma a nan ma ai akwai wani zance da yake taron numfashi a nan, da faɗin Khalid ɗan Walid lokacin da Harqusu Tamimi ya faɗi mummunan kalmar da tun da Allah ya halicci duniya ba a taɓa rashin ladabi a duniya kamar wannan ba. Wannan mutum da bala'i yake malam, wannan ya cuci al'umma wallahi. Al'umma ba za mu yafe masa ba, ya cuce mu wannan mutum. Sahibin shari'at ya ce waye zai adalci in ban yi adalci ba? Yana kuma yana faɗa masa a doron ƙasa kaf ba mai adalci in dai ban yi adalci ba. Wa ajmal khalqin lahi a adalu khalqihi, haka shawo ya faɗa, yana yi wa Harqusu Tamimi raddi, a adalu khalqihi ya fi duk halitta adalci. Tun da ya zo duniya bai taɓa kuskure ba. Shi ne ƙarshen magana. Malam anan buwayen manzan Allah take. Waye zai isa ya matso nan gun?
Ka ce ba ka taba kuskure ba? Subhanallah. Amma shi wannan gabar da yamma, kudu da arewa, an yadda bai taba kuskure ba. Malam, ka duba ƙasaitan mu'ujizar sa malam. Wahayin Allah ya sauka a kansa, sai i faɗi saƙon Allah. In ya faɗi saƙon Allah, yau shekara 1446 da hijiran manzan Allah, da bakwai ne ma ko? Har yau an rasa makhaluki ɗaya da zai zo ice a ƙur'anin nan da annabi ya zo da shi ga wani gyara guda ɗaya.
الله.
Har yau, har gobe, har a tashi alƙiyama. Shi kaɗai ne tak wanda ka rantse da duk rantsuwan mutanen farko da na ƙarshe, ka ce Allah bai taɓa halittar mutum irinsa ba.
نعم. الله.
Ka kuma ɗauko wannan rantsuwar ta mutanen farko da na ƙarshe, har da rantsuwar Ubangiji ka haɗa da ita, akan har a tashi kiyama ma ba za kuma irinsa ba.
نعم.
To inda za a buɗe maka ma'anar wannan ma'anar, in an ce faɗi sunansa ka faɗa ka mutu yanzu yanzu.
الله أكبر.
Mai faɗa dai kurin muke yi, amma ainihin afdaliyar annabi da ƙarfin jalalarsa Ubangiji ya buɗe ma ita, kana da zama ruwa yanzu yanzu. Hilallazi ƙwaƙwalwarka bindiga za ta yi wallahi. Shirin Allah ne, Allah ne shirya shi a haka, ya shirya cewa a yadda da shi, shi ma ya yadda da shi fi zahir wal baɗin. To malam, sai ga wani da ba a taɓa yin la'ananne a duniya irinsa ba, sahibu shari'ati ya yi rabo, yana tsaka da yin rabo, ya ce wai shugaba ya adalci. Malam, kaji fa. To ina ma wanda ake cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, halarar zati ce take faɗa haka fa. Malam, to ina maganarsa, ina nan gurin kuma? Ai shi kwata-kwata ma wannan magana ma, to su ne irin maganganun da kwata-kwata a ƙa'ida da ma'auni da tsari da komai, wannan magana ta rusa komai mala. Wanda Ubangiji yake cewa duk wanda ya zo, in dai da aka duba aikinsa bai kama da na annabi ba, to bai dace ba. Ina wa in tudi'uhu tahtadu. In kun gan ku akan as-siratul mustaqim, bayan sa kuka bi. In ba ku bi shi ba, Allah ya ce batattu ne ku gaba ɗaya. Sai yadda ya shirya malam. To ranar da i wannan barna kan Khalid ibn al-Walid yayi tsawa, ya ce ya Rasulullah, kai min izini in sare maka yanzu. To mai shugaba ya ce?
فقال لعله يصلي.
Yace ta ya zaka sare ma wuya? Me ya kai ka? Baka san yana sallah ba? Shugaba mala, akwai adalcin da ya kai wannan? Eh.
فإن احتجوا بقوله صلى الله عليه وسلم.
To idan suka kafa hujja da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam,
يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم.
Su waɗannan mutane aikin su karanta Qur'ani ko yaushe, amma manzo Allah ya ce iyakacin Qur'anin nan fatan bakin su baya tsallakawa, ko cikin makogoron su baya tsallakawa, balle isauka a zuciyarsu, balle su je duniyar da Allah yake cewa liyar dabbaru ayati, su ɗauki ayoyin su dinga ɗora su a gadon fiɗa, ana ciro a sarare na Allah a ciki. Na babu wannan. Su dai kawai za su karanta, amma dai ba su san komai na ƙur'ani ba. Sirrikan da Allah ya ajiye a ƙur'ani ba san su ba.
A ɗauko magana cewa mashhadin manzan Allah, Ubangiji ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya ce ba za ka iya shirya wanda kake so ba, shirya kadai ni ne nake shirya wanda na ga dama. Allah ya gaya wa manzan Allah haka. Can kuma ya ce da shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Na rantsi da girma na da buwayata, hakika kai ya Rasulullah, na kuma rantsewa da girma na da buwayata, kai kake shiryar da bayi kan tafarki madaidaici. A nan gurin ana so a kai ka kaje ka sa kwakwalwarka bayan la ilaha illallah ta zarta kanka, salati ya ratsa zuciyarka, ka ɗauko zantukan nan ka sa su a gabanka, ka ga sha'anin annabi. A ce wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Duk annabi ne fa nan gurin malam. Allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yadh'u 'anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim. Wannan duk shugaba ne fada Allah take masa kirari. Allahu akbar. Ai da mutane sun san mashhadin annabi mallan da lamarin su yayi daɗi. Allahu akbar. Isa kaji masoyansa suna fa ishmarhan ma dumta tadri Muhammadan. Ka zaka sakata kawala ka ji daɗin ka inda ka san annabi. To sai waɗannan kuma Allah ya halicce su ɗigo ɗaya akan shugaba ba sani ba, ba ma sa jin daɗi aka faɗe shi. Da an zo maganarsa idansa sai ija ya su gigice. Su ne wanda annabi ya faɗa za su zo su kaifin sabu ƙarfin riƙe addini ne da su. Malam ashe inda ƙyar take tana gabas ya suka nausa suka yamma. Su a gurinsu fa saboda ƙarfin riƙe addininsu, idan mutum ya sha giya ma kafiri ne. Duk wani aiki wanda ike na kaba'ira kana yin sa ka fita daga musulunci. Su a gurinsu irin wayannan mutanen kaji fa. Amma sai suka ɗauki mafi ƙarfin abin da shine code ɗin da sai an sa shi sallah za ta yi aiki, azumi zai aiki, zakka za ta yi aiki, hajji zai aiki. Idan babu shi to azaru ne na banza, ga sunan duwatsu ne. Wallahi malam sai mutum ya je ya ga guma-guman duwatsu a gabansa. To wannan menene? A ce kayanka ne na banza da ka zo da su, ba sirri a cikinsu. Sai ya ga wani an zo da shi, an auna kayansa, an auna kayansa, sai a ɗauko annurin rabbani sai a ɗiga a kan wannan kayan nasa, sai a ga ya kama, sai a ce riƙe nan haske ne, sirrin shugaba ne malam. Sai a ce hausa raɗi ka tafi. Shugaba ya ce wani ana bashi in ya tashi tsallakawa kamar kalbarki kamar walƙiya zai tsallaka saboda ƙarfin ƙasaita malam. Wani kwa sai a ɗauko sai a sa masa wannan hasken sai a ga duhu malam.
Ya ce to riƙe ka hau wutar jahannama ga ta nan. To ai ba haske, ya ce ai baka zo da shi ba. Ka zo da hasken ba. To billahi lazi duk tawilin ka duniya annabi wannan shine wannan hasken. Duk irin inda kwakwalwarka za ta nausa maka, to ka tafi lahira, ka tafi da shugaba. Tafi da shugaba. Kaga irin hasken da zaka tashi a cikin sa. In ka je da ba da manzon Allah ba, da duhu zaka tashi. Sai su dinga cewa da irin waɗannan rijalan, unzuruna naqata bismin nurikum. Da Allah ku zo ku taimaka mana, ba ma ganin ma inda muke sa kafan mu, ku zo ku taimaka mana. Sai Allah ya ce na irji'u wara'akum waltamisu Nura. Su ma da kuwa gansu da wannan hasken ba nan suka same shi ba, a duniya suka samu shi. Ku koma baya ku je ku samu haske. Wannan shugaba kenan, shine sirrin bayi. Shi isa bai takaita shi zuwa sirrin lokacinsa ba. Duk wani makaluki da annabi da ya zo duniya ya gaya wa mutanensa annabi zai zo, shugaba Muhammadu zai gaya musu ƙarfin lamarinsa. Abinda isa aka Allah ya wajabta haka don su ji sirrin muhabban nan ta annabi. Suna jin wannan to haske ya shige su, abinda ake buƙata ya samu. Shikenan. Ba shi sa da aljanin nan ya zo ya gaya wa manzo Allah ya ce annabawa da yawa na game da su, ya ce babu annabin kuma da na gani a duniya da bai magana ka ba. Su Allah ne ya gaya musu. Ko? Ka riƙe, ka tuna sanda na riƙe alƙawarin annabawa, wa iza khadallahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun. Ban san da yadda dan zamanin nan zai kalli wannan ayar ba. A zamanin nan namu da ya za a kalli nan gurin? Summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Malam Allah ne ya faɗi wannan magana. Kunzumin annabawan ne kaf ɗinsu ya tara su. Ƙwaƙwalwarka za ta daki bango sai ka ce yaushe aka yi taron nan, a ina aka yi taron? Rabbul Izzati ya gaya ma na tara annabawa daga na farko zuwa na ƙarshe. Wanda babu a ciki shi shugabanmu ne, yana cikin sirrin zati. Allah yake gaya wa annabawa kaf ɗinsu, ku ne masu tsarki, ku ne masu kaza, ku ne masu kaza, darajar ku ta fita kowa, amma muna tara ku yanzu za mu yarjejeniya da ku. Da annabta da hikimar da na baku ba za ta samu gu ta zauna ta kama aiki ba sai mun yi wannan yarjejeniyar. Yarjejeniyar ɗaya ce tak a matsayinka na annabi, ko mursali ne kai, ko ulul azmi minar rusuli ne kai, ka shiga cikin wannan alkawarin. Idan kun tafi za ku fara aikin isar da saƙo. Allah ya ce to kuna cikin yin aikin, kuna tsaka da isar da bayi zuwa halarata, sun maja'akum rasulun. Yace idan kasaitaccen buwayayyen annabin nan ya bayyana, to ina so in gaya za ku yi la tu'minunna bihi, za ku tsaya daga nan inda kuke ku yi murabus, sai ku kuma shikenan alƙibla ta bayyana, za ku dawo ku yi imani da shi. La tu'minunna bihi wala tansurunnahu. Na rantse da girma na da buwaya ta, lallai za ku dawo kuma ku yaransa ne, taimakonsa za ku tsaya yi kawai. In ji Allah fa. Sai suka ce, ya ce to ina sauraron magana ku. Kalu a ƙararna, mun yadda, mun sallama masa, in ya zo mun sauka daga annabta, tare da fada Allah ta san ba zai zo a zamanin kowa ba, amma dai dan mutane su san shi ba abun wasa ba ne. Idan ka kalli buwayarsa ka koma kana tsoron sa ma. To shikenan, kun yadda?
Suka ce a ƙararna. Sai ya kuma dawowa ya kuma cewa da su, a aqarartum wa akastum ala zalikum isri? Kun yadda kuma kun ɗau alƙawari na akan wannan magana da muka yi? Isa ki komo musu da ita. Qalu a ƙararna, suka ce wallahi mun yadda, ba za mu saba ba. Yace to fa dama ba magana wasa bace. Qala fashhadu, to ku buga stamp, ku sa hannu a ajiye wannan takarda daga nan ila kiyam sati. Yace na shirya haka ne, in ya bayyana to duk sunanka mai mukami ba mai mukami ba ne kai. Mukami tun daga kan nubuwa, tun daga kan risala har zuwa kan ulul azmi minar rusuli yana bayyana sun koma zero yanzu. Yanzu kuma sai aikin sama. To mu kuma sai muka bayyana yau kurun muka gan mu, mu ƴan tawagarsa ne ma mu. Allahu akbar. Sha'anin ba ƙarami ba ne malam. Sai ranar da mutum ya gama ‘yan mintunansa na duniyan nan, ranar da yana ganin lallai cewa yanzu doguwar tafiya ta zo, zai je ya kwanta a cikin kabari, kwanciya da ba har abada ba zai gyara, in ɗan yatsansa aka danne ba za a gyara shi ba, a haka zai ƙare gaba ɗaya. Wannan tafiya ta zo, to kar ka yadda wannan buwayayyen annabi baka tafi da sirrinsa ba. Wallahi an ka tafi yunwa ta samu, baka tafi da shi ba, kishirwa ta samu, wuta ta samu, macizai da kunami sun samu. Ka tafi da annabi ma. Tunda kaji yana wa inna ma tusaluna fil qabri anni, in fa an shiga kabarin nan in ji shugaba, a kaina fa za a tambaye ku, a kaina. Kowa sai Allah ya gaya masa annabi, billahi allazi kuwa kowaye sai Allah ya gaya masa shugaba. Dabbobi sun san shi, jamadatu hazal kauni tadri Muhammad, dabba ta san annabi. Nana Aisha ta ce dabbar gidan annabi dama da an liko an ganta tsaye kurum ba motsi, to an tabbata shugaba yana cikin gidan. In ka ganta tana kaiwa tana komowa, to shugaba an fita waje kuma an fita waje. Ya ce da doki, kai tsaya kai mana satara za mu sallah. Tun da ya tsaya jelarsa bata ƙara motsi ba. Shine fuqaha suka ce kar ka sake ka ce dabba ta tsaya, ba za ta tsaya ba, ko buge kama za ta yi. Wannan kususiyar shugaba ce ba. Malam shine shugaban fa da ake gaya mana malam. Ubangiji yake so zuciyar mutane ta tsaya ta san shi, to don komai sai izo da sauƙi. Komai idan ya shiga zuciyarka, in mai kuɗi ne kai, zakka sauƙi za ta yi ma, ba za ka iya hana haƙƙin Allah ba. Idan ya shiga zuciyarka, za ka iya mu'amala da mutane daga na gabas zuwa na yamma, za ku yi mu'amala kyakkyawa saboda akwai hasken annabi a zuciyarka. Idan hasken annabi ya shiga zuciyarka, da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ka zauna da iyalanka da alkhairi, zaka ji ka iya wannan abun 100%. Amma hasken annabi bai zo ba, to wayo yana nan, dabaru suna nan, komai ma yana nan na sharri kala-kala. Idan hasken shugaba ya zauna, girman kai ya tafi, jin kai ya tafi, ƙarya ta tafi, giba ta tafi. Hasken annabi bai zauna a zuciyarka ba, duk abin da ka karanta a duniya giba bata tafi ba. Za a iya zama da kai ai ta tsinewa wani, ai ta kullawa wani sharri, amma ka san annabi ba za ka iya haka ba, za ka iya ba wallahi. To haka ne. To
فأخبر أن الإيمان لم يدخل قلوبهم.
To kaga a nan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa imani bai shiga zuciyar mutanen nan ba.
وكذلك قوله: يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية ثم لا يعودون إليه حتى يعود السهم على فوقه.
Haka nan kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce su waɗannan mutane hawarijawan nan yamruquna min ad-din, ficewa suke daga addinin Allah. To kaman yaya suke fita? Muruqa sahmi minar ramiyati, irin yadda zaka ɗauko kibiya ka saka ta a jikin kwari da baka, to ka san akwai wata tsarkiya da za a lankwaso wannan sandan, to a jikin wannan tsarkiyar ya ke sawa sai a taɓe ta. To in aka ja aka taɓe wannan igiyar, wannan tsarkiyar nan, in aka saki ta ya kake ganin wannan sanda zai fita, wannan kibiya ya kake ganin ƙarfin fitarta? Akwai wani uzuri da zaka ce bari in maza in dawo da ita? Ce na manta ba shi zan harba ba wallahi, amma tunda na saki ba in je in kawo mota ta dawo. Ka iya? To haka ne. To ficewa suke daga addinin Allah, fitar ba ta sauƙi ba. To aiko ne haka ne dama. Mallam an taba annabi na ragowa addini. Ina magana an ba kare martaba shugaba ba. Sai mutane sun je lahira su ta kuka. Ce shi ko ya alam ya tukum nazir, haka mala'iku za su ce, ya aka yi kuka zo wuta kai? Ya aka yi kuka zo wuta? Manzan Allah bai zo ba kuma kuka to wuta? Eh, haka fa mala'iku za su ce. Ai ba tambaye su za su ce me ba ku yi sallah ba, ba ku yi azumi ba, ba ku yi zakka ba. A mala'iku cewa za su yi alam ya atukum nazir, naziru bai zo ba? A ce qalu bala qad ja'ana nazir. To haka ne malam. To
وبقوله سبق الفرس والدم.
Summa la ya'uduna ilayhi, ba za su koma zuwa gare shi musulunci ba hatta ya'uda sahamu ala fuqihi, sai in za a dawo da wannan kibiyar da ta fita kafin ta je inda za ta a dawo da ita, to sannan ne za su dawo musulunci. Kaga Allah ya kwankwatsa ruhin su kenan. Sai za ka ji masu hikima suna cewa shi azzujaj, shi tangaren in ya fashe ba a ɗora shi. Ita ce abin da in ya fashe sai a ɗauko tsintsiya a tattara shi a ji a zubar da shi. To shi ne mutum ya samu tasgaro da ya samu tuntuɓe a janibin annabi kenan. Ma'ana ya tarwatse gaba ɗaya, ba abin da za a yi sai a tattare shi a zubar da shi. Wallahi malam, ɗan kwaɗan wani abu ne ɗan lankwashe ƙarfe ne sai a miƙar da shi. Ɓangaren abubuwa kenan wanda ba taɓa martaban manzan Allah ba ce. Idan taɓa martaba annabi ne, tangaren ne itar watse, kuma haɗarin jirgin sama ne, ya ninka haɗarin jirgin sama san miliyan kuma. Ƙwarai. Ai an taɓa samun ran da aka yi haɗarin jirgin sama wani ya fita. To a wannan haɗarin har abada ba taɓa samun wanda ya fita ba. Wallahi ba taɓa samu ba.
وبقوله سبق الفرس والدم.
Da kuma faɗinsa ya ce ya rigayi tumbi kuma ya rigayi jini, irin abin nan da ake cewa ga yawo jini na wuce, kamar takobi da aka sare abu kan jinin ma ya zo ita ta wuce wata.
يدل على أنه لم يتعلق من الإسلام بشيء.
Kaga a nan yana nuna cewa ba su rataye da musulunci da komai ba.
أجابه الآخرون.
Waɗansu ne suka ba, sai waɗansu sai su ba shi ansa da sai su ce duk da haka dai, duk da waɗannan nassoshin mu dai mun ce kaya ce kafirai ne su kurum.
أن معنى لا يجاوز حناجرهم لا يفهمون معانيه بقلوبهم.
Cewa da manzo Allah ya ce suna karanta Qur'ani baya wuce makogwaransu ko haƙarƙarinsu, ma'anarsa shine ba sa fahimtar ma'anonin Qur'ani.
ولا تنشره له صدورهم.
Sannan hasken da yake cikin Qur'ani kuma ba sa samun sa.
ولا تعمل به جوارحهم.
Gabansu kuma ba sa aiki da Qur'ani.
وآردوهم بقوله ويتمارى في الفوق.
Da suka yi musu mu'araza da faɗinsu da cewa yana kai komo a cikin wannan tsarkiya.
وهذا يقتري التشكك في حاله.
To kaga wannan yana sa kokonto a cikin halin irin waɗannan mutane.
وإن احتجوا بقول أبي سعيد الخدري في هذا الحديث.
Idan masu kafirta su suka kafa hujja da faɗin Abu Sa'idin Al-Khudri a cikin wannan hadisi,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
يخرج في هذه الأمة.
A cikin wannan al'ummar tawa wasu mutane za su bayyana, shine ya jero sufofin nan nasu. Ɗayan ku in yi sallah, in su suka zo suka yi tasu sallah sai ya ga shi bai iya sallah ba. Idan suna azumi sai ya ga shi bai iya azumi ba. Kuma suna karanta Qur'ani, kuma suna kaza, suna kaza. Abubuwan da sauran musulmai ma nasu bai kai siffan nasu ba. To manzo Allah ce za su fito fi hazihi ummati, a cikin wannan al'umma.
ولم يقل من هذه.
Manzo Allah bai ce min hazihi ummati ba.
وتحرير أبي سعيد الرواية وإتقانه اللفظ.
Kaga rairayewar Abu Sa'idin Al-Khudri a cikin hadisi, a cikin ruwaya da kuma yadda yake tantance lafazi.
أجابهم الآخرون.
To kaga ya nuna cewa a fi ɗin nan da min za a tsaya a fahimci me suke nufi da manzo Allah yake ya kharuju fi hazihi al-ummati. To su masu ba da ansa sai su ce
بأن العبارة بفي لا تقتري تصريحا بكونهم من غير الأمة.
Ai tunda shugaba ya ce ya kharuju fi hazihi al-ummati, to yana nufin su ma dai musulmi ne dai har yanzu.
بخلاف لفظة من التي هي للتبعيد.
Sabanin wato min wacce ita tab'idiyanci take nunawa.
وكونهم من الأمة.
Da kasancewarsu daga al'umma annabi.
مع أنه قد روي عن أبي ذر وعلي وأبي أمامة وغيرهم.
Tare da cewa an ruwaito daga Abu Zarrin da Sayyidina Ali da Abu Umamata da waninsu a cikin wannan hadisi.
يخرج من أمتي.
Ya ce wasu mutane za su fito a cikin al'ummata, min ummati annabi.
وسيكون من أمتي.
Kuma da sannu wasu a cikin al'ummata za su kasance. Sai annabi ya amfani da kalmar min ɗin nan.
وحروف المعاني مشتركة.
Saboda haka sai alƙali iyali a nan ya su wa'annan mutane sai su ce ai huruful ma'ani suna da tarayya. Wani lokacin zaka ji an ce wawul adafi an da au duka ma'anarsu ɗaya ce. Za a kawo harafi a ce duk sun yi tarayya akan ma'ana iri ɗaya. Wata ran a ce fi ma'anar ala ne, ko ala da ma'anar fi, ko bi a ma'anar fi, haka dai kowanne suna canjin guri.
فلا تعويل على إخراجهم من الأمة بفي ولا على إدخالهم فيها بمن.
Saboda haka nan su wa'annan mutane suka ce da kuke so ku ce su kafirai ne, ba kafirai ba ne, don kun dogara da cewa manzo Allah ya ce ya kharuju fi hadhihi al-ummati. Da wa'annan harafan ba zai yiwu a fitar da su ko a wanzar da su a ciki ba, ba za a dogara da su ba.
لكن أبا سعيد رضي الله عنه أجاد ما شاء.
Sai dai Abu Sa'id al-Khudri ya kyautata ƙwarai gwargwadon iko.
في التنبيه الذي نبه عليه.
A cikin faɗakarwar da yayi a cikin wannan.
وهذا مما يدل على سعة فقه الصحابة وتحقيقهم للمعاني.
Wannan yana nuna wato yalwar fiqihu na sahabban annabi da kuma yadda suke tantance ma'anoni
واستنباطها من الألفاظ.
Da kuma fito da ita daga cikin lafazai.
وتحريرهم لها.
Da kuma yadda sahabbai suke tace magana, an annabi ya ce kaza, abin da ya faɗa ɗin da kalmar da ya amfani ita suke kawo su faɗa.
وتوقيهم في رواية هذه المذاهب المعروفة لأهل السنة.
Da kuma yadda suke tacewa a cikin ruwaya ga waɗannan matafiyoyi waɗanda aka sani ga ma'abota ainihin wato sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam.
ولغيرهم من الفرق فيها مقالات كثيرة.
Akwai zantuka da yawa ga waninsu su waɗannan ahalus sunnati kan abin da ya shafi waɗannan harafai, ko kuma su waɗanda aka ce ‘yan bid'a ne a kafirtar da su irin su hawarijawa ɗin nan.
مضطربة.
Wadda suke mai raurawa.
سخيفة.
Wacce suke mai rauni.
أقربها قول جهم.
Shine mafi kusancinta shine faɗin Jahamu.
ومحمد بن شبيب.
Da Muhammadu ɗan Shabib.
إن الكفر بالله الجهل به لا يكفر أحد بغير ذلك.
Cewa abin da ake nufi da kafirci shine rashin sanin Allah. Rashin sanin Allah. Mutum ya kore wanda shafin gaba shine za a shiga ma wannan fasali. Menene ainihin abin da za a ce wani kafiri ne? To ya zama abin da ya dogara da shi ya kore samuwar Allah gaba ɗaya. To,
لا يكفر أحد بغير ذلك.
ba wanda zai kafirta ba da wannan ba. To,
وقال أبو الهذيل.
Abul Huzaili ya ce,
إن كل متأول كان تاويله تشبيها لله بخلقه.
duk wanda zai tawili, tawilinsa ya kasance kamanta Allah ne da halittarsa.
وتجويرا له في فعله.
Ko ya dangana zalunci ga Allah
في فعله.
a cikin aikin Allah.
وتكذيبا لخبره.
Ya ce Ubangiji ya yi zalunci, Allah baya zalunci. Eh, Allah baya zalunci. Ko kuma ya ƙaryata zancen Ubangiji, to wannan kafiri ne.
فهو كافر.
Sa ba a kamanta Allah da halittarsa.
وكل من أثبت شيئا قديما لا يقال له الله فهو كافر.
Duk wanda ya tabbatar da wani abu kadimi wanda wannan abun ba Allah ake ce masa ba, kafiri ne. Duk wani abu da ka sani babu kadimi sai Allah. Shine alqadimu, wanda yake kadimi ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Ba a taɓa yin sanda aka ce wai wancan lokacin ba Allah ba. Kwakwalwar turawa ce da kafiran duniya suka ce gaskiya to yanzu nan me ake nufi kenan? Ba suka ce kai da can ba kowa gaskiya. To sai aka tambaye su to kamar ya ba kowa? Ce da can ba kowa, ka baya ne abin ya samu. Ya su ce wai fashewa aka samu, wai bindiga aka yi, da aka yi bindiga shikenan sai halittu suka samu. To ya za ku faɗa haka? Kun haukace wallahi. Ba haske, sai da hasken manzan Allah ƙwaƙwalwarka za ta iya kallon nan gurin, ka ji kuma abin ya zauna daidai wa daida. Ce wai ba da canya abin yake. Ubangiji kadimi ne, kuma sannan azaliyu ne shi, ba ƙarshe, ba shi da ƙarshe. Ba ran da za a zo a ce ga wani lokaci ba Allah, kuma ba wani lokaci a farko da aka ce wai daga nan da can ba Allah ya daga baya samu. Ko ka ce a to ya aka ya samu, waye halice shi?
Shine khaliqu kulli shay'in. Kullu man alaiha fanin. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sunan fanin ɗin nan da aka faɗa sunan fa'ili ne wanda ya game farko da tsakiya da ƙarshe. Dama shi duk abin da ka sani malam samuwarsa muƙayyada ce malam. Dan wani lokaci aka bashi, ana nan sai ya ƙare kuma. Yanzu duniyan nan dan lokaci aka bata, kuma za ta ƙare. Allah kuma yi alkawarin kuma idan an ƙare zai kuma tashin bayi. Nan ma wajen masifar kafirai ne, ya za ya tashi? Ka zama ƙasar, ka rididdige, a kwashe kama a titi da kai, ko a kwashe ka a gini da kai, babu ɗigon kama a duniya sai kashi. To ya za a yi haka? Allah ya ce ba ku gani na yi kuma sanda ba komai ɗin ba ko? To sanda ma babu kai ɗigon kama babu, ba wani makalukin da isan akwai samuwarka. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Babu kai, babu motsinka, daga duniyar babu aka fito da kai duniyar akwai. Wannan sai Allah mal. To shi duk wanda babu hasken imani, ba hasken shugaba a tare da shi, to ba zai gane komai ba. Su ce turawa sai su ilhadi da suke faɗa. Kar ka yadda a duniyan nan baka ji daɗi ba wallahi. Ka yi kuɗi sosai, saboda in ka mutu fa ba tashi ba. Ƙarya suke yi kuwa. Ƙwarai, za a tashi. Za'amal lazina kafaru allan yub'asu. Kafirai suna riya, suna tabbatar da cewa ba za a tashi ba. Allah ya ce qul bala wa rabbi latub'asunna. Ka gaya musu na rantse da girma na da buwayata sai na tashe su. Summa latunabba'unna bima amiltum. Sannan kowa sai na bashi labarin abin da i daga farkon rayuwarsa zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce wa zalika ala Allah yasir. To yanzu ka auna ka gani, a ce yadda za a zo a ce abu layi, na ɗaya ya zo, na biyu ya zo, na uku ya zo, a gama lissafa masa aikin da i na shekara 80, wani na shekara 100, wani na shekara 150, ƙwaya-ƙwayan numfashinsa a irga masa shi, adadin abin da ya ci. Sun malatus alunna yau ma'izin anin na'im. Duk daɗin da ka ji a duniya Allah ce shi na tambaye ka, ta wace siga ka ji wannan daɗin, ta saɓo na ka ji ko ta biyayya ta ka ji? Kowa sai ƙwaƙwalwarka ta ce to yanzu mutum ɗaya shekara nawa za a yi ane masa wannan? Sai Allah ya ce a wannan ya fi komai sauƙi a gurina. Kafin in ya ga dama a sakan ɗaya tak zai wannan aiki duk gaba ɗaya. To shi ne ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ta iya gane Allah ba. Cewa ma ƙadarullah haƙa ƙadarihi. Za su iya ba. Ayoyin da suka yi zancen Allah shine al-Imam al-Ghazali yake cewa ko a Qur'ani wanda suka yi magana sirrin zati ainihin lamarin Allah, to bai fuka 'yan ƙirga su da 'yan yatsunka ba. Ayoyin da suka fi yawa su ne ayoyin aiki da ayoyi na siffofi, wanda za su yi ta magana Allah ya yi kaza, ya halicci kaza, ya halicci. Amma ana magana ainihin zati, haba mala, sai shuru, sai shugaba mala ya ce laisa ka mislihi shay'un. To nan magana take ainihin tauhidi malam. Samuwa komai karewa za ta yi, karewa za ta yi, ba wani kuma wanda yake da komai. Kana jin wayannan abubuwa da kake ganin ƙarfinsu ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar bayi, sai ka ga Ubangiji yana faɗa cewa zan akwai ran da zan zo in ragargaza su. Iza sama'un fadarat, ba sama ta gigita bayi ba yanzu, Allah ce rugurguza ta zan yi, in karairaya ta. Wa izan nujum, kan luba an nujumu mala. Taurari sun fi komai yawa a halitta mala. Biliyoyi ne, Allah ne san adadinsu. Allah ya ce su ma akwai sandar tasu za ta ƙare mala. Sai kuma ya ce sai Allah kurum. Wadu ila rabbika wala takunanna minal mushrikin. Wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara. La ilaha illa huwa. Kullu shay'in halikun. Allah ne faɗa ka. Kullu shay'in, da mutum da aljan da dabba da ƙwaro da koguna. Allah ya ce kogunan ma ƙone su zan a dawo ko ɗigo ɗaya babu. Dan kaga teku ka tuno wa izal biharu sujirat, malam ka firgita kai kuka. Eh, wannan aya ta sada ka da sirrin zafi. Wa izal biharu sujirat. To duk waɗannan abubuwa malam abubuwa ne masu ban tsoro. Dan ana zancen Ubangiji malam, bayin Allah idan suka nisa ganin girman Ubangiji sai zuciyarsu ta tsinke gaba ɗaya ma su faɗi su mutu. Allah abin tsoro ne malam. Sa bawa ba shi da ƙarfin komai. Allah yana gaya masa innaka lan takhriqal arda. Zaka iya fasa ƙasar nan ka huda ta, walan tablugal jibala dulan, ko ka kai girman duwatsu. To zuwa tsumma wa izal jibalu suyirat, haka Allah yake. Sheke su zan yi su dawo, ko ma duk ba ku gansu ba ma. Na mai da su hoda sun zama gari kawai. Allah ne duk wannan aikin mala. Eh, Allah ya gaya wa shugaba ya ce duk ya gaya mana. Kuma in an gaya mana a faɗa hanyar da za a bi hasken abun ya kama ruhinmu kuma. Ba wai ka ji a baki kurin ka kama hanya ka yi tafiya ka ba. Allah ƙara annabi wasila da fadila. Allah ƙara mana son shugaba. Allah ƙara mana imani. Allah ƙara mana luɗufi. Allah ka sa mana da babban rabo cikin sallamawa annabi. Allah ka sa mana da babban rabo cikin sallamawa Ubangiji. Allah ka dora mana, ka dora mu akan tafarkin hidima ga shugaba. Ka dora mu akan hanyar ladabi tare da annabi. Ka sa mu so ƴan uwanmu saboda Allah. Ka ɗauke giba da gaba da annamimanci da dukkan wata mummunar ɗabi'a, ka ɗauke ta gabarinmu. Ka ba mu ƙarfi na kwaikwayon lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka sa mu gama lafiya. Magabatan mu Allah ya ji kansu, Allah gafarta musu. Za mu yi addu'a ga Alhaji Aminu ɗan tata da ya rasu, Allah gafarta masa. Yana daga cikin manya a wannan gari, kuma kaga shine maganar da aka faɗa. Kai yanzu da ganin haka ba kaga tarbiya ba. Yanzu in Alhaji Aminu an kaga ana maganar cewa mai dukiya ne, na gabas da na yamma da na kudu da na arewa, babu wanda ya jahilci cewa ba mashahurin ɗan kasuwa ba ne, ba kuma attajiri ba ne. Attajiri ne, mashahurin ɗan kasuwa. Amma yanzu lokaci ya zo wanda makakin halitta ya ce na kira ka yanzu, sai a tafi. Idan rai ɗan adam yana da iko da shi, ba sai a je a siyo ba, ko a nemi hanyar da za a ƙara. Allah ya ce falaula in kuntum ghayra madinina tarji'unaha. To ko kuma in kuna jin kuna da wata dabarar da in na kira ku ba za ku zo ba, to ku dawo masa da ransa mana. Ba za ku iya ba. Idan na kamo rai ya zo makogwaro, ya ce sai dai ku zara ido kawai. Sai dai ka je likita ya rubuta ma wata muguwa allura wacce babu ita ma gaba ɗaya duniya. Ce a je a nemo wannan waya ɗan ba a ɗan baka kafa ne ka ɗan je kana nema, sai a yi ma waya ka dawo. Allah ya yi aikin nasa. Duk ayoyi ne na Allah. Kai da ganin zamanmu a wannan filin, Ka san akwai wani ƙarfi da ya fi ƙarfin kowa. Sai dai mutum ɗan adam sai ya ce ni wallahi ban gani ba, yana yi dabara ta. To in ka yi dabaran ma dai ba za ka yi komai ba. To duka Allah gafarta musu. Alhaji Aminu, Allah sa kabarinsa ya zama dausayin aljanna. Ayyukansa na alkhairi Allah Ubangiji ya bashi ladansu. Allah kuma gashi ya samu albarka. Yanzu yana Madinatul Rasul. Wannan babban karamci Allah ya masa. Ya sadu da gidan manzan Allah. Wannan baki a fa nan ya shiga fa yanzu. Kaga wannan arziki ya masa rana. Arziki ya masa rana. A ce kana makotaka da ba za a yi wasu adadin taku ba, yana kusa da shabbakin annabi, yana juwari da manzan Allah, ya samu albarka. Wannan an faɗa an ce kusan shine na uku ma a samun wannan alfarmar. Ka mutu a wata ƙasa dai a ɗauko ka a dawo da kai nan, to shine na uku. Kaga ya samu albarka. Allah gafarta masa. Akwai wata babanmu a nan Dukawa, yar uwa ce ga Sayyidi Nafi'u na Shehu radiyallahu anhu. To ita ma ran Alhamis mun je mun ziyarce ta, tana zaune hayyan wa afiya. To amma yanzu kuma tana cikin kabarinta. To Allah gafarta mata, Allah gafarta mata, Allah ya musu rahama gaba ɗaya, Allah ya musu rahama, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu dacewa, Allah ka gyara zukatanmu, albarka shugaba. To mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.